'Yar hannu a Legas, kashi na 5. A hanya ta tsaya wajen mai indomi ta siya musu. Bayan ta ƙarasa gida, ruwan wanka ta haɗa ta shiga, ba jimawa ta fito. Ta shirya cikin wata doguwar riga ta material, ta sa baby hijab tare da yafa mayafi. Zuba indomin ta yi a flask, sannan ta ɗauki kayansu da za su buƙata ta fito ta rufe ƙofar ɗakin. Haka ta fito ba wanda ya ce mata ya jikin Umma, kowa harkar gabansa kawai yake. Sanda ya shigo yana wani hura hanci shi da abokinsa, suka kalle ta suka wani sheƙi da dariya. Bata nuna ta san da zaman su ba a gidan ta ficewarta. A Kano kuwa ɓangaren su Jidda sarkin rigima. Dadinta take tambaya yaushe ya Faisal zai dawo. Dadi ya ce, Jidda, sai ya gama aikin da na sa shi zai dawo. Mima ta ce, amma a gidan su uncle yake ko Dadi? Ya ce eh, yana can. Kallon su Mami ta cike da farin ciki, tana jin ƙaunar ahalin nata sosai. Rayuwar gidan aurenta rayuwa ce mai daɗi. Tashi ta ta ɗauki food flask ɗin da su Mimi suka dawo da shi daga makaranta. Ta ce, maza ku tashi ku shirya ku wuce Islamiyya. Ɓata rai Jidda ta yi, fuskar nan tata babu walwala, ta ce, Mami, yau mu huta don Allah. Mami ta juyo ta kalle ta ta ce, me? Maza ku tashi ku shirya ku tafi. Ta faɗa tana hararta. Mimi ta kalli Jidda ta ce, tashi ki shirya mu tafi makaranta. Noke kafaɗa ta tana kuka, ta ja tsaki ta bar ta a nan. Dan idan ta biye ta za ta ɓata musu lokaci. Wannan halin na Jidda ta fara gajiya da shi. Duk lokacin da za su je makaranta sai ta lallaɓa ta tukun. Ko da ta shiga ɗaki, wayar ta ce ta yi ringing, da sauri ta ɗaga tana cewa, Imran, tunda na ce zan yi dabara na fito zan yi. Yanzu dai zan san yadda zan yi Jidda ta ƙi zuwa makaranta. Jin alamar taɓa handle ɗin ƙofar ya sa da sauri ta kashe wayar. Mimu ce ta shigo ta ce, anti, lokaci ya ƙure fa. Ta watsa mata wata uwar harara ta ce, ai dole ki ce lokaci ya ƙure saboda ke tashin ku ake da wuri. Ni ma yanzu zan shirya na tafi. Jidda ta mata gwalo ta fita a guje. Cikin sauri Mimu ta shirya ta sa wata doguwar riga, sai dai a cikinta ta sa ƙananan kaya. Ƙaton hijabi ta sa da niƙab, ta rataye jakar makarantarta ta fito. Sallama ta yi wa iyayenta, suka yi mata fatan Allah ya kiyaye hanya. Ta fita tana cewa amin. Sai da ta yi nisa sannan ta hango motar Imran. Wayar ta ta ciro ta kira shi, cikin sauri ya ɗaga. Ya ce, kina ina ne ke fa nake jira tun ɗazu? Ta ce, na fito ai. Ba kai ba ne gaban wani babban shago? Ya ce eh, ni ne. Ta ce, to mu haɗu a mahaɗa kawai. Zan hau keke napep. Ta kashe wayar tare da tsaida mai keke napep ta shiga, tare da mishi kwatancen inda zai kai ta. Kamar haɗin baki tare suka ƙarasa gidan da Imran. Ta fito ta bashi kuɗin ya juya abinsa. Kai tsaye ta shiga gidan hankalinta kwance, da yake unguwar masu kuɗi ce. Ba kowa wajen, shiru sai kukan tsuntsaye. Tana shigowa ya fito yake cewa, ya aka kika jima a waje haka babe? Ya faɗa yana kulle ƙofar gidan. Gidan ba wani babban gida ba ne amma yana da kyau. Ƙofar falon Imran ya buɗe suka shiga. Ya ce, mun shigo malama, sai ki cire niƙab ɗin ko? Ya faɗa cike da tsokana. Dariya ta tana cire niƙab ɗin ta ce, ko baka faɗa ba zan cire, marar haƙuri kawai da shi. Ta faɗa tana hararar shi. Ya ce, ba dole na yi rashin haƙuri ba. Kwananmu nawa ba mu haɗu ba don Allah. Na yi missing ɗin ƙoramarki, ya faɗa yana sauke wandonsa ƙasa. Mima ita ma ta fara cire kayanta tana cewa, ka ji kamar wani da gaske. Ba mamaki ka haɗu da wata, bayan ba ko da yaushe muke haɗuwa ba, ta faɗa tana hararar shi. Rungume ta ya fara matsa nonuwanta da ke tsaitsaye kan yayi jajir da shi. Ya cika bakinsa da shi yana cewa, daɗina da ke akwai zargi. Dariya ta cikin jin daɗin yadda yake bata nishaɗi. Ta ce, ba wani nan, abinda na san halinka. Daidai lokacin ta kai hannunta tana sarrafa na'urarsa da ta gama tashi tana ta harbin iska. To a nan su ma suka kashe nasu arnan. Bayan komai ya lafa ta yi wanka ta mai da kayanta. Yana kwance ya ce, babe, ban gaji ba wallahi. Wayar ta ta ɗauka ta duba lokaci ta ce, rufa min asiri. 6:30 ta kusa fa, me zan ce wa mami? Ya rausayar da kai ya ce, ƙaryar da kika saba yi mata mana. Kawai ta ce ta zuba magani a bakinta ta kora da ruwa tare da rataye jakarta. Cikin marairecewar murya ya ce, please, ko da 11 ne ki bani in yi. Mima tana masifar son Imran, don haka sai ya bata tausayi. Ta zauna tare da ciro mai nonuwan nata duk da bata cire riga ba. Kasancewar sun takure da riga sai suka ƙara cika kan yayi ja. Haka ya riƙa sha yana sarrafa su cikin nishaɗi da jin daɗi. Ita kuwa sai gantsarewa take, saƙon na zuwa mata ta ko'ina har cikin kanta. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya cire bakinsa ya ce, Baby, wallahi idan ba ke ba zan iya rayuwa ba. Ke ce farin ciki na. Murmushin jin daɗi Mimi ta ce, ni ma haka. Wayar sai ya ɗauko ya tura mata kuɗi. Ta duba tana cewa, thanks my love, tare da manna mishi sumbata a kumatu.
Da kallo kawai ya bi ta ta mishi sallama ta fita. Bakin titi ta tsaida mai Napep ta shiga. Wata mata ta tarar a ciki, daga gani 'yar duniya ce, tana danna waya abinta. Kallon ta Mimi ta ta ɗauke kanta. Tunda ta shigo ta ga yadda take satar kallonta har ta fara tsarguwa. Mimi cikin ranta take cewa wannan matar ko dai maiya ce, Allah ya tsare ni daga sharrinki. A Zura ita ma ta sauka cikin mamaki matar ta ce la ashe unguwar mu ɗaya, ko zuwa kika yi, ina gidanku yake? Fuska ba walwala Mimi ta ce bayan wannan filazar, ta ba ta amsa a taƙaice. Matar ta ce Allah sarki, samun nan banki, zan zo gidanku mu gaisa, ni ma gidana daga nan ba nisa. Ba musu Mimi ta sa mata lambar ta wuce gida. Bata tarar da kowa ba a falo, don haka ta yi hamdala, da alama daɗi ya koma wajen aiki. Dama hanya ce ta biyo da shi shine ya dawo gida. Mami kuma ta tuna yau aikin dare take, don haka kai tsaye ta shige sashensu ta cire kayanta, ta ƙara yin wanka ta kwanta. Bacci na shirin ɗaukar ta kira ya shigo a wayarta. Ita zatanta Imran ne, don haka da sauri ta ɗaga ba tare da ta duba ba. Assalamu alaiki. Jin muryar mace da ta yi yasa ta ɗan tsuke fuska ta amsa sallamar. Ta ƙara da cewa ban gane mai magana ba. A ɗaya ɓangaren aka ce Zulaihat ce, wacce kuka haɗu da ita a Napep. Mimu ta ce oh na gane, kin je gida lafiya? Ta ce lafiya ƙalau, ke fa ya kika je gida? Mimu ta ce alhamdulillah. Zulaihat ta ce ki yi saving ɗin namba ta ƙawata, sannan suka yi sallama. A ɓangaren su Halimatu kuwa, tana zaune ta ji ƙarar buɗe ƙofa ta juyo ta ga nas ce. Gaskiya asibitin na da kula sosai. Ƙara duba jikin Umma suka yi sannan suka fita. Can bayan magariba wata nas ta sake shigowa ta ce, ki je ofis ɗin Dr. Sufyan yana son ganin ki. To kawai ta ce wa nas ɗin ta juya ta fita. Tashi ta yi jikinta na rawa ta ce, Umma zan je wajen dakta na ji me yake faruwa. Umma ta ce to sai kin dawo. Gyara mayafinta ta yi ta fita. Kamar ko da yaushe sai da ta daɗe bakin ƙofar ofis ɗin tukunna ta shiga bakinta ɗauke da sallama. Amsawa ya ciki-ciki ta samu waje ta zauna. Zuciyarta na wani dukan uku-uku. Ba tare da ya ɗago ba ya ce gobe mahaifana za su zo neman aurenki. Gunwa za su je? Gabanta ne ya wani sara sai ƙwalla, jikinta ya wani sanyi. Yanzu da a ce tana da gatan 'yan uwan uba ko na mahaifiya, su ya kamata su tsaya a maganar aurenta, amma ba ta da su. Ƙasa ta yi da idonta ta ce zan tambayi Umma sai na faɗa maka. Oke kawai ya ce mata ya kama sabgar gabansa ya fita sha'aninta. Tamkar kaza da ƙwai ya fashe mata a ciki haka ta fito daga ofis ɗin. Ta shiga ɗakin nasu zama ta ta ce, Umma tambaya ta yi ina za a je neman aure na. Gaban Umma ya faɗi da hannunta mara ƙarin jini ta dafa ƙirji. Ta yi shiru zuciyarta na mata ba daɗi. A hankali ta ce taimaka min na tashi. Ɗaga ta ta yi a hankali ta jingina mata fulo. Abincin da ta dafa mata ta zuba mata a filet da cokali tana bata. Kaɗan ta ci ta ce ta ƙoshi. Ruwa ta sha ta yi shiru tana tunani. Can kuma ta ce ina wayarki? Halimatu ta ce ga ta tun ɗazu nake tunanin sai da ita. Ko mun samu wani kuɗin a hannunmu. Umma ta amsa ta fara duba lambobi. Cikin sa'a ta gano namban Alfa. Lambar ta kira sai da ta kusan katsewa ya ɗaga ta yi sallama. Amsawa yana cewa ashe haka abu ya faru? To Allah Ubangiji ya baki lafiya. Ɗazu na haɗu da Zulfa'u take faɗa min. Ina shirin kiranki kuma sai gashi kin kira. Ta amsa da amin ya Allah. Ta ɗora da cewa Alfa dama auren Halimatu ne ‘yar wajena ya tashi. Shi ne nake so ka shige gaba a yi komai don Allah. Cikin murna ya ce to ba damuwa. Allah ya kai mu ya kuma nuna mana. Godiya ta mishi ta kashe wayar tare da miƙawa Halimatu. Ta ce ki bashi nambansa su yi magana da shi. Duk abin da ake ciki zai faɗa mana. Tashi ta ce to Umma ta fita. Tana zuwa ta tarar da ƙofar ofis ɗin nashi a rufe. Wata nas ta zo wucewa ta tambaye ta. Ta ce mata dakta yana theater room. Zama ta yi domin jiran shi tana kallon mutanen da ke shige da fice. Kallon agogon wayarta ta yi ta ga lokaci ya ja har yanzu bai fito ba. Ta tashi ta gyara mayafinta cikin ikon Allah sai gashi ya fito daga wani ɓangaren. Ta tsaya ganin irin kallon da yake mata. Ta yi ƙasa da kanta har ya ƙaraso. Ba tare da ya yi mata magana ba ya buɗe ofis ɗinsa ya shiga. Binsa ta yi da sauri har bata lura ba ta faɗa jikinsa. Gudun kar ya rufe ofis ɗin don sai ta sha wahalar knocking. Rungume shi ta yi sosai ta rintsa ido don tsabar ruɗewa. Da sauri ya ture ta Allah ya taimake ta da ta faɗi ƙasa. Lokaci ɗaya idanunsa suka canza kala zuwa ja. Nuna ta yi da ɗan yatsa ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya fasa. Zama ya shi kanshi ya kasa gane wani irin hali yake ciki. Cikin rawar murya ta ce don Allah ka yi haƙuri ban kula ba. Ga nan ban kawo Alfa. Gurinsa za ku je yana Agege ƙasan layi.
Duk maganar da take yi bai ma san tana yi ba, tunda yake bai taɓa shiga irin wannan halin ba. Ji yayi ina ba zai iya jurewa ba in dai bai taɓa abin da zuciyarsa take tunzura shi a kai ba. Ya kai hannu zai karɓi wayar, kawai ya riƙo tausasan tafukan hannayenta. Cikin tsoro da fargaba ta zaro ido. Wayar ta faɗi ƙasa ta yi watsa-watsa. Janyo ta yayi kan gadon da yake wa mutane scanning idan na gaggawa ne, ba sai an fita da mutum waje ba. Ya kwantar da ita kamar mayunwacin zaki, haka ya kama bakinta ya dinga sha. Tana kuka tana fisge-fisge amma ya fi ƙarfinta. Cire mayafinta ya yi tare da baby hijab ɗin, sannan ya fara ƙoƙarin raba ta da rigarta. Ƙoƙarin ƙwacewa take amma ina, ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba. Kyawawan na shanunta suka fito, wasa ya dinga yi da su. Ya rufe mata baki da hannunsa ɗaya ya fara shan su. Sha yake har kansu suka fara mata zogi. Ga bakinta ya rufe tun tana ƙoƙarin ƙwacewa har ta haƙura. Babban tashin hankalinta ji ta yana goga mata wani abu a ƙasan mararta. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment, domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.